Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shin gaskiya ne Metaforce gaskiya ne? Ku ɗan saurari wannan bayani na wannan baiwar Allah yanzu.
Metaforce yana da level 1 zuwa level 12. Sannan kowane level da kuɗin da ake sawa a yi shi. Wani haka zuwa level 9 zuwa 10 zuwa 11 zuwa 12. So kuma in naira ya danganta daga ganin hawa da saukan dala. Idan za ka yi rajista, ana yadda kika san ba za ki iya hawan WhatsApp ba sai tare da data, to shi ma Matic haka yake. Sai da Matic kike iya zuwa ki yi duk wani abu da za ki a Metaforce. Wannan shine abin da an Metaforce. Metaforce business ne mai sauƙi, business ne mai kwanciyar hankali. Sannan idan har ka shigo Metaforce don ki samu kuɗi wanda za ki ci a yanzu kafin a yi launching, to ki tashi ki yi talla. Idan har za ki yi talla a Metaforce, a ranar Allah za ki iya haɗa 200,000, 300,000, 500,000, miliyan 1. Dalili kuwa shine idan za ki samu mutum ɗaya ya yi rajista tun daga level 1 zuwa level 5, zai sa aƙalla 120,000 ya yi wannan rajistar. Idan ya kasance duka cycle ɗinki ne wannan abun suka faɗa, so direct yana gamawa wannan dalolin gaba ɗaya za su sauka a wallet ɗinki, ke kika samu 120,000 kenan. Wanda a lokaci ɗaya za ki iya zuwa Binance ki siyar da su a baki naira, ko kuma cikin waɗanda kika sani leaders ko wadda ta kawo ki za ta iya miki hanya ki siyar da dalar ki, ki ba da account number a sa maki kuɗin ki. So kuma idan kika so za ki iya haɗa miliyan 2, miliyan 3, ya danganta. Idan
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta Shagari TV. Wannan bidiyo ne akan yadda ake rajista da tsarin Metaforce. Metaforce. Wannan Metaforce ne, ba wai tsarin MTFE ba. MTFE daban. Shi MTFE shi ne ake ce ma Metaverse Foreign Exchange. Wannan shi kuma Metaforce. Alhamdulillah, Allah ya sa mutane sun fahimta. To suna da bambanci. Kowanne muna yi, kowanne is legit. To wannan bidiyo ne kacokam akan tsarin Metaforce. Wato sabon bidiyo ne wannan because mun yi bidiyo a baya yadda ake rajista, to amma an samu sauyi da ci gaba, tsarin Metaforce sun zo sun yi upgrading ba ɗaya ba ba biyu ba, sun gyara site ya canza. Yadda ka yi rajista a shekara ɗaya da ko in ce a wata 2 baya ko wata 4 baya da suka wuce, wata 4, wata 5 baya da suka wuce, yanzu in ka zo tsarin za ka ga ya bambanta. Wannan tsarin da nake magana Metaforce, ko da ace ka kalli wannan bidiyon ba ka yi rajista ba, na tabbata nan gaba kaɗan za ka yi rajista. Za ka gane menene gaskiyar tsarin kuma za ka zo ka nemi mu ka yi rajista in Allah ya yarda, da yardar Ubangiji Allah. Yadda ake rajista da tsarin Metaforce A to Z in sha Allah. Kada in tsawaita surutu. Idan har wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, ka taimaka mun da subscribe da like. Ka tura masu buƙata su ma su gani su amfana. First, za mu yi rajista yanzu. Me ake buƙata kamun ka yi rajista? Wannan shine link. Ba dannawa ake yi ba. Copy ake yi a je cikin Trust Wallet. Kamun in baka taɓa yin harkar crypto ba, za ka je Play Store ne ka yi searching application mai suna Trust Wallet. Nan cikin Play Store. Za ka rubuta Trust Wallet kamar haka, sai ka yi searching ɗin shi. Wannan shine Trust Wallet. Mu muna da shi already. Mu yanzu ga shi nan already, sai dai muyi open. Ba wai install ba. To wannan shine za ka sauke. Sai ka buɗe shi ka shiga cikin shi. Hanyar farko kenan. Ka bari ka mallaki Trust Wallet saboda tsarin Metaforce a Trust Wallet ake yin shi. Yanzu ga shi muna so muyi rajista kenan mu fara mallakar Trust Wallet. Bayan ka shigo Trust Wallet ɗinka, me za ka yi? Sai ka zo. Wannan shine mataki na farko. Ka zo a nan sama, in ya buɗe ma waɗannan wuraren, sai ka zo nan sama ga alama na nuna kibiya ko, sai ka danna shi kamar haka. Ana yin tsarin Metaforce a ƙarƙashin network na Polygon. Za ka kunna abu guda biyu, Matic da kuma Polygon. Yanzu za mu yi searching Polygon. Sorry, Matic shine Polygon.
Na yi kuskure. Da kuma POS DAI stable coin. To yanzu za mu fara searching POS DAI. Kamar haka da na rubuta, ka rubuta haka. Idan ka rubuta, za ka ga an nuna masu da yawa kamar haka. Kun ga gashi nan, gashi nan DAI, gashi nan DAI, ko ga wannan ƙasa kuma CR DAI. To ku kalli wanda zan buɗe. Duka in kun kula a gaban wannan abubuwan, za ku ga ai wannan, za ku ga network ɗin shi ERC20. Wannan za ku ga BEP20, BEP20. Haka haka wanda ake so ka kunna shine wanda za ka ga an rubuta ma Polygon cikin irin wannan dark ɗin da kuke gani. To ku bi ni da kallo, yanzu za mu je ƙasa. So da dama ina neman shi sai na zo ƙasa nake ganin shi gaba ɗaya. To gashi na zo. Kun gani? Gashi na zo ƙasa. In kun kula za ku ga gashi shi kaɗai ne wanda aka rubuta ma Polygon. Gashi nan, kun gan shi ko? Sai ka tabbatar ka gan shi haka DAI, ga kalan shi nan. Ko gashi nan ƙasa an rubuta mai POS DAI. Duk wanda ya kalla zai gani. Wannan gashi nan. An rubuta mishi DAI Polygon. Ƙasan shi an sa POS in bracket DAI stable coin. Yau wannan shine ake buƙatar ka kunna, sai mu kunna shi a nan wurin. Kamar yadda kuke gani mun kunna shi. To kamun ka fito daga nan, ka zo kuma a sama ka goge wannan, ka rubuta Matic. Matic shine network da za mu yi aiki da shi. Sai ka rubuta Matic kamar haka. Kun gani? C ce ƙarshe. Matic. Kun ga mun rubuta Matic, sai ka koma sama. Na farko in dai shi ya bayyana ma a waya, gashi nan kana gani. Kun gani? Ba wai 'yan nan ba ne ba. Gashi nan na sama. Shi ne za ka kunna. Sai mu zo mu kunna shi a nan. Kun ga kalan shi ai ko? Kun gan shi fari ne kalan shi. An rubuta mai Polygon a ƙasa. Kowanne za ku ga da sunan shi, amma wannan ya bambanta da kowanne, sai mu kunna shi. Shi kenan. Mataki na farko kenan, sai mu dawo baya cikin wallet ɗinmu. To kun ga mun dawo baya a wallet ɗinmu, za ku ga akwai $0.13 a ciki. $0.13 na ina ne? Na Matic ne. Wannan mataki na farko, kai in ka kunna, in dai a wallet ɗinka baka da ko sisi, ba za ka ga komai a ciki ba. In kuma already kana da wallet, ka zo ka kunna shi. In ma kana da wallet, za ka iya multiple, ka yi creating wata wallet, don shi tsarin Metaforce yana son safe, bai son a haɗa shi da wata cakwakiya ta coins ko shitcoin ko tokens haka. Mun fahimta? Kamar ni yanzu a wannan Trust Wallet za ku ga, bari in danna. Za ku ga ina da wallet ba ɗaya ba. Duba, za ku danna alamar settings idan kai ma kana buƙatar ka yi multiple a cikin Trust Wallet, sai in zo nan. Gashi nan wallet, sai ka danna shi, kai ma za ka ga naka. Kun ga gashi an nuna min kusan ina da wallet guda bakwai a ciki. Yanzu ina kan wannan sabuwar da na yi creating domin in muku bidiyo. Kana da dama ka yi creating wallet kusan 10. Idan kana so ka yi, ga alamar da za ka danna nan. In ka danna shi zai baka dama ka zo za ka yi creating ne baka da ko already kana da. Sai ka danna create ka ƙara yin wata. Duk za a jera masu a nan kuma ka yi aiki da su, ka dai saving passphrase. Abin da nake so ku fahimta kenan, duk wanda ya manta passphrase nashi ba wata hanya da za a iya dawo da shi, ka yi asarar duk abin da yake cikin Trust Wallet ɗinka. Ka sa wannan a kanka. Wannan passphrase, wasu word da ake baka guda 12, su ne duk dukiyar da kake da ita a cikin Trust Wallet. Trust Wallet ba a saita password bayan transaction password guda shida. Ba a sa email, ba a sa phone number. Kawai yana da tsaro ne, yana under blockchain shi ma. To mu san wannan kenan because decentralized. Yanzu abin da za mu yi shine mun mallaki Trust Wallet, mun kunna abubuwan da za su taimaka mana mu yi rajista da tsarin Metaforce. Menene abu na gaba? Shine sai ka mallaki charges. Wannan Matic ɗin sai ka mallaki charges. Wato ka je ko da a Binance ne in kana crypto ka sayo wannan Matic. In ba ka san yadda za ka yi ba kuma, ka bincika bidiyo yadda ake sayayya a cikin Binance. Cikin Shagari TV, wannan channel ɗin tamu ta Shagari TV, mun yi bidiyo akan haka. Ko kuma still za ka iya contacting ɗinmu mu taimaka ma, mu siya ma, ko kuma mu nuna maka, mu yi guiding ɗinka. Kana ɗauko screenshot har ka siya da kanka. To kun ga yanzu gashi Abin da mu muka turo nan don muyi register muna muku 0.2 ne. Duka bai wuce ₦50 ba dai. Shine fees, charges na registration. To in za ka register sai ka mallaki wannan. To shi kuma wannan da muka kunna, me amfanin shi? Idan za ka shiga level 1 ko 2 ko 3 ko 4, sai ka sai DAI, shi ma ka turo shi nan cikin wallet ɗinka. To yanzu za mu shiga muyi register. Ya za mu yi register tunda mun kunna wannan? Sai mu je wanda ya yi inviting ɗinmu, mu je mu copy link ɗin shi. Kamar haka ko? Sai mu zo ga link nan, ba dannawa ake yi ba. Sai mu danna shi. Kun ga mun yi copying ko? Mun yi copy. Ya bayyana cewa mun yi copy. Sai mu zo mu yi minimizing, mu koma cikin Trust Wallet namu, mu sa password namu ya buɗe mana. Sai mu zo kan browser. Kun gane? Ga shi nan ƙasa browser ko? Sai ka danna kan browser kamar haka. Kana danna kan browser ɗin nan, sai ka zo a sama wurin search bar ɗin nan, ga shi nan, kun gani? Sai ka zo nan wurin ka yi pasting wannan link ɗin. Kun ga mun sa shi, sai ka zo a ƙasan wayanka. In kun kula, ga guri nan wurin typing ɗinmu. Wannan alamar search shi za mu danna ko? Sai ka danna shi. Fatan muna tare. To idan ka danna shi haka, kar ka bari ya yi nisa. Ba zai je da kai ko ina ba har sai ka yi abin da zan yi. Shi ne za ka zo nan ka canza network. Ku duba, ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku nan na zagaye. Kun gan su? Zan ƙara arrow a kansu. Yauwa, sai ka danna su. Ka tabbatar ka yi haka, in ba haka ba rajistan ka ba zai yi ba. Bayan na danna shi, sai ka zo nan. Kun ga an ce mun yana kan network ɗin Ethereum ai ko? Ethereum. Sai mu zo ga wani alaman change nan. Kun gani shi nan? An rubuta mai EVM chain. Sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, zai baka dama ka zaɓi network ɗin Polygon. Mun gane ko? To kun ga sai mu danna shi. Shi ne a farko. Kun ga yanzu mun mai da shi network ɗin Polygon. Kawai yanzu sai mu zo mu ce muna so mu yi register. Ya za mu yi register? Sai ka zo kawai ka danna sign up kamar haka. Gashi mun danna. Kana dannawa zai zo ya ce ka yadda da tsarinsu da dokokinsu, ga alama nan. Sai ka kunna wannan kowa ya gan shi. Sai mu danna shi. Kun ga yayi kala ko? Sai mu zo mu ƙara danna sign up a ƙasa, gashi nan. Kun gani ko? Sai mu danna. Muna dannawa za mu zaɓi menene muke aiki da shi, Trust Wallet. Gashi nan, sai mu danna shi. Muna dannawa, kun gani, gashi nan zai yi confirming. Sai muyi connect. Ga nan a ƙasa. Ya nuna za mu yi connecting. Gashi nan ko? Da wallet ɗinmu na Trust Wallet mun danna. Kana dannawa sai ka ɗan jira shi. Kun gani? Yana nan yana yi. Duka ya cike wannan guraben. Yanzu gashi nan zai yi smart contract calling. In ina da charges da zai yi min approving wannan register nawa. Kun gani? Yanzu ina da charges. Sai in zo in danna wannan approve. Idan ba ka da charges ka zo nan, zai ce maka insufficient fund. To yanzu kun ga za mu danna approve. Ka tabbatar sai ka sa PIN ɗinka. Ka tabbatar kana da charges na Matic, shine za ka yi register. Wannan fa tsarin na Metaforce. Tabbas mutum in yana so ya fahimci komai a kan shi, ya shige shi, sannan zai yi research a kan shi. Yanzu kun ga mun riga da mun yi register. An nuna mana register mu yayi successful. In ya sake dawowa da kai nan, kana iya danna Trust Wallet. Kamar yadda kuke gani yanzu ya bayyana mana nan. Gashi nan, ka ɗan ƙyale shi. Zai kai ka cikin account ɗinka. Alhamdulillah, kun ga yanzu mun kammala register mu. To za ka iya register. Kamun ka ce za ka fara sa kuɗinka, ka je ka shiga level 1, level 2. Duk in ka shigo kuma zai bayyana ma duk abin da kake da shi. Kun ga DAI da muka kunna bamu da ko ɗaya. Shi Matic mun sa 0.2 ne, kun ga ya ja 0.1. To kun ga 0.1 ma zai ishe ka kai register. To kun ga Postcoin. Wannan Postcoin shi Postcoin kuka ji an ce ko? Kuma Metaforce. To tsarin Metaforce da kuke gani an gina shi akan wannan Postcoin, kuma yanzu sun yi launching Postcoin ɗinsu, wanda mutum zai kama siya. Akwai kuma NFT da suke badawa duk wanda ya je level 5, amma ina ga yanzu sun daina badawa. Ka yi ƙoƙari ka je babban level a tsarin nan. In kana iya kawo mutane kuɗi kake so da gaggawa. Idan kuma kana so ka yi kamar like investing, za ka samu commission mai ban mamaki. Ɗaya rana Allah ya kawo Wannan coins namu da za ka samu sun shiga kasuwa. Insha Allahu sai dai ka wa duk wanda ya kawo ka a wannan tsarin godiya. Wannan bidiyon na yi shi ne akan duk wanda zai yi rajista ya yi amfani da referral link ɗin wanda ya yi inviting ɗinka. Wannan bidiyo guiding ne yadda za a yi rajista, because mun yi bidiyo a baya ba haka yake ba. Bidiyon ya canza yanzu. Can ko da muka yi bidiyo ba a yi launching wannan ba, yanzu an yi launching, mutane za su iya saya, amma ba wanda ya isa yanzu ya sayi wannan Pulse coin sai wanda yake cikin tsarin Metaforce. In baka cikin tsarin nan baka isa ka saye shi ba. Ko a level 1 kake za ka iya sayen shi. Kamar yadda kuke gani yanzu mun yi rajista, to yanzu ya za mu shiga level 1 ko level 2? Kun ga wannan shine home page naka, sai ka zo ƙasa, mu zo ƙasa. Kun ga na zo ƙasa, ka ƙara wuce wannan inda kake ganin Matic da Pulse coin, sai ka zo ga guri nan an rubuta Pulse system. Kun gan shi na zagaye gaba ɗaya ko? To za ka taɓa kan wurin da aka rubuta more ɗin nan. Ka danna shi kamar haka. Kana danna shi kamar yadda kuke gani. Gashi yana search. Yauwa. A tsarin Metaforce muna da level 1 to 12. Kun gani? Kun ga daga level 1 ya fara ai har zuwa 12. Ni da nake wannan bidiyo ina wannan ne, fata na in zo nan zuwa nan. Allah kuma shi ke yi ba bawa ba. Burina kenan. To kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine tactile. To yanzu ya za mu yi mu shiga level 1 ɗin nan? Yadda za ka yi, sai ka tai wancan DAI da kake da shi, sai ka je ka mallaki guda biyar shine ake shiga level 1. Zan danna, mu ce za mu fara yanzu, sai ka danna show kamar yadda kuke gani. Gashi na danna. Bayan ka danna show ka je ƙasa. Kun gani? Gashi yanzu an nuna mana level 1. Kun gani? DAI guda biyar ne. DAI kuma shi stable ne, kusan farashin shi ɗaya da dala. Yauwa, sai mu ce $5 kenan. To yanzu sai in ce a wannan level 1 an ce min $5, level 2 $10. Sai in ce ina son level 2. To baka isa ba. Me yasa? Kawai nan za ka fara. Sai ka gama wannan sannan wannan za a baka dama ka yi shi. Ba a tsallake. Allah ya ƙaddara an fahimci Hausa na. Kun gani? Duka nan a kukkulle suke. Duka in kun kula a kukkulle suke, gashi nan kuna gani. Kun gani ko? Ba ka da dama ka shiga wani level sai ka gama na saman shi. In na shiga yanzu wannan level wannan na buɗe shi, za a zamin wannan active a kan nan. In na buɗe wannan sannan in je can. Kun gane? Kenan in za ka shiga level 1 da 2 a ɗaya rana, level 1 da 2 sai ka kashe $15. Ka ga ga biyar ga goma, 15. In ka zo kana ka ce kana so ka je level 3 ɗin nan, $20 ne. Ka ga ga 10, ga 20, ga wancan 5, 35. In ka zo ka ce kana son ka je level 4 a ɗaya rana, to abin da za ka kashe ga 40, ga 20, ga 30, ga 5 can. Making what? 75, right? To sai ka zo kuma ka ce kana so ka je level 5. Ga 80, ga 40, ga 20, ga 10, ga 5. Ya zama almost 155. Haka dai har zuwa kowane level kake so ka yi. To wannan kenan yadda ake shiga shi. Kuma yanzu wannan sai mu ce to bari mu fara. Sai mu danna shi kamar haka. Muna danna shi sai mu zo mu danna wannan alaman, ku kiyaye da wannan a duk lokacin da ka zo. Mu taɓa shi kamar haka. Ko rubutun nan ka taɓa yana yi. Yauwa, sai ka zo ka danna proceed ɗin nan. To sai ya tabbatar zai yi searching in kana da wa'yannan. Kun ga ya gane ban da $5 ɗin a ciki. Kun gani ko? Gashi nan ya duba ya yi cancelling a nan saboda babu wannan dala a ciki. Sannan ya je ƙarshe ya duba charges Matic in akwai. Kun gane ai? Shi Matic shine network. Kun gane, kamar wannan wayar da nake aiki da ita. In ba network ai ba za ta yi ba. To su ma suna amfani da network, shine charges ɗinsu. In babu shi abun ba zai yi ba. To kun ga yanzu ba mu da shi. Kana dannawa nan ya proceed, zai ce ka yi approve. Daga nan wurin da kake in ka zo, in dai kana da wannan $5 ɗin, to duk in ya ce ma approve ka danna approve. In ya ce confirm ka danna confirm. Kar ka ji komai, zai kwashi wannan dalar da take cikin Trust Wallet naka ya yi ma activating level ɗinka. Allah ya ƙaddari kun fahimci Hausa. In ma kana so ka tabbatar da wannan, tunda mun yi bidiyo a baya, dama inda ya bambanta tsarin bidiyon farko da na yi rajista ne, amma ci gaban wannan Kana iya kallon bidiyon mu da yake cikin channel, wannan channel ta Shagari TV, don ka ga yadda za ka wuce wannan. Duka mun yi bidiyo yadda za ka shiga level level. Kowanne mun yi shi. To yanzu daga nan zai in ka danna wannan, in dai yayi ticking ticking kowanne, zai ɗauke ka ya kai ka cikin Trust Wallet, ya ce ka yi confirm. Ya ja gas fee kamar yadda muka yi register, haka zai nuna mana. Kun san sai da muka danna confirm. Sai ya ja 0.1, ya bar mana 0.1 saboda 0.2 ne. To wannan shine yanda ake kuma activating level, level by level. Idan ka ga ba gane ba kuma, still za ka iya mana magana. Akwai group ɗinmu, akwai link ɗin shi a ƙasa. Za ka iya shigowa group ka yi tambaya kuma ka samu amsa. Tsarin Metaforce, na tabbata in Allah ya yarda in za ku yi research a kan shi, to sai dai ku yi godiya ga duk wanda ya kawo muku wannan tsarin. Ba tsari ne na wasa ba. Tsari ne na decentralized. Ba maganan ka danna withdraw ko wani abu. Duk abin da zai zo wallet ɗinka within seconds ne ya shigo, in second. Ya riga ya shigo a wallet ɗinka, sai dai kai ka sarrafa shi. Sai dai ba abu ne na gaggawa ba gaskiya. Amma kuma muna tabbatar muku wannan ba abu ne na wasa ba, tsarin Metaforce. Kaɗan daga cikin abin da nake so in bayyana yanzu dai, mutane mun fahimci yadda ake register. Bari in ɗan fito in dawo wallet. Wannan shine wallet. To wannan shine abin da za a ja shi na shiga level level. To kun ga kenan in wani zai sai ma, za ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka copy receiving address kamar yadda kuke gani. Wannan sai ka danna copy. Ka tura ma wanda zai turo ma, ka ba shi kuɗi, ko kuma kai ka je cikin exchange ka irin Binance haka ka sayo shi. Wannan kenan. Kuma shi ma in za su biya ka, za su turo ma wannan DAI ne. DAI dala shi da wannan DAI ɗin aka turo shi, farashin shi ɗaya da dala ne. Yanzu bari ku gani. Kawai abin da nake so mu ji ne kaɗan daga cikin wani information na wata baiwar Allah da take cikin wannan tsarin. Bari ku ga.
Idan aka ce business da Metaforce, business ne na crypto. Idan aka ce shi kuma crypto ba komai bane, shine kamar zaka sayi coins waɗanda kai baka gansu da idanunka ba.
Ku bari ku ji wannan.
Metaforce yana da level 1 zuwa level 12. Sannan kowane level da kuɗin da ake sawa a yi shi. Level 1 ana yin shi da $5, level 2 $10, level 3 $20, level 4 $40, level 5 $80, level 6 120, level 7 320, level 8 kamar 6 wani abu ne haka, zuwa level 9 zuwa 10 zuwa 11 zuwa 12. So kuma in naira ya danganta daga ganin hawa da saukan dala. Idan za ka yi rajista, ana lissafa adadin dala, dala tana nawa ne ga yau. So sai a lissafa maka idan $5 za ka fara, level 1 kenan, za a lissafa a ji dala nawa take. So sai a ce so biyar, sai a ce kana buƙatar Matic. Abinda an Matic ba komai ba ne, shine kamar data. Yadda kika san ba za ki iya hawan WhatsApp ba sai tare da data, to shi ma Matic haka yake. Sai da Matic kike iya zuwa ki yi duk wani abu da zaki a Metaforce. Wannan shine abin da an Metaforce. Metaforce business ne mai sauƙi, business ne mai kwanciyar hankali. Sannan idan har ka shigo Metaforce don ki samu kuɗi wanda za ki ci a yanzu kafin a yi launching, to ki tashi ki yi talla. Idan har za ki yi talla a Metaforce, a ranar Allah za ki iya haɗa 200,000, 300,000, 500,000, miliyan 1. Dalili kuwa shine idan za ki samu mutum ɗaya ya yi rajista tun daga level 1 zuwa level 5, zai sa aƙalla 120,000 ya yi wannan rajistar. Idan ya kasance duka cycle ɗinki ne wannan abun suka faɗa, so direct yana gamawa wannan dalolin gaba ɗaya za su sauka a wallet ɗinki, ke kika samu 120,000 kenan. Wanda a lokaci ɗaya za ki iya zuwa Binance ki siyar da su a baki naira, ko kuma cikin waɗanda kika sani leaders ko wadda ta kawo ki za ta iya miki hanya ki siyar da dalar ki, ki ba da account number a sa maki kuɗin ki. So kuma idan kika so za ki iya haɗa miliyan 2, miliyan 3.
Based on wannan maganar da wannan baiwar Allah take yi, zan ƙara muku wani haske. Shine kamar yadda ta ce ka je ka saida da kanka. Eh, mu muna bidiyo don mu nuna ma yadda za ka je ka saida da kanka, ya fi ka ba wani, don ka ga riban, ka ga kuɗin yadda suke jimillansu. Idan kuma ka ce kana so kai ba ka so ka je ka saida da kanka gudun tsoro ko wani abu, za ka iya mana magana.
Dalan ko tiriliyan nawa ce ko ta miliyan nawa ce, in dai dala ce ko wane irin coin ne, za mu saida maka a sa ma kuɗinka. Very easy gaskiya. Ba wai muna da kuɗin ba, a'a, za a saida ma ko ta kai dala ta dubu ɗari nawa ko ta miliyan nawa ce, za a saida maka.
Ya danganta. Idan za ki kawo wanda zai yi tun daga level 1 har zuwa level 7, aƙalla zai sa kuɗi da za su iya kai, aƙalla za su iya kai 500,000. So idan har duk ƙasan ki ne ya faɗo, sai ki lissafa, yana gama registration kin samu 500,000. Misali, kin kawo mutum uku wanda ya level 1 zuwa level 7, sai ki ce 500,000 biyar biyar har so biyar. Ki lissafa ki ji, kin tashi da 2,500,000. Kun
Wannan kaɗan kenan daga cikin tsarin Metaforce. Kaɗan, ba wai da yawa ba, kaɗan ne saboda ba ku ji wasu abubuwa da suke ciki ba, don ban muku bayanin akwai physical product da za su bayyana a tsarin Metaforce ba. Akwai yanzu in ka yi rajista fa, kuɗinka da kasa ba ciwon kai, kana sawa za a dawo ma da su, because ka sa kuɗi an baka abu, da an baka shiru ne shine za ka ji shiru. Yanzu kana sa kuɗinka $5 ɗin, za su baka TR token ɗinsu guda biyar. Kana sawa ka je level 2 ka sa $10, za su baka TR guda 10, ga 5 ga 10, 15. Kana sake sa ka je level 3 ka sa $20, kuma ka san ka sa 10 ka sa 5, that is 35, za a dawo ma da TR a sa ma guda 20. Shi ma kai plusing zai zama 35, kuma ka sa $35. In ka je level 5 ka cokan ka kashe $155, haka za ka ga TR guda 155. Ni da nake wani muku wannan magana, ni ma na son ma in mallaki wannan TR, saboda zamanin mu yanzu an daina badawa. Sorry, an daina bada wani SFC da ake badawa, yanzu TR ake badawa. Mu kuma ko da muka zo wannan level da muke, level 7, ba a fara bada TR ba. Shi yasa muke so mu samu mu je wani level don mu samu wannan TR. Fatan alkhairi nake a gare ku. Wannan kaɗan daga cikin tsarin Metaforce. Domin samun wasu information game da Metaforce, za ku iya biyo mu a WhatsApp group namu. Akwai link a ƙasan description na wannan bidiyo. Wannan shine kaɗan daga ciki. Ina muku fatan alkhairi.